حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 21 ga watan Muharram a shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 24 ga watan 11 a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhaji Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, za mu tashi yau a darasinmu na 60 daidai a wannan littafi, kuma muna fasali da malam ya kulla mana don bagana akan alkalamu ala ismatil anbiya'i wal a'imma. Wannan shine matashiyar da aka ba ku. Bayan ya mana shimfiɗa, ya kawo maganar shi Ibn Mutahhar Alhilli da abin da ya kawo wanda yake zaton shine aƙidar Ahlus Sunna. Malamin ya fare masa martani, ya kawo cewa abin da yake hakika dangane da annabawa, ya faɗi a dunkule menene aƙidar mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kai, cewa annabawan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kange su daga aikata manya-manyan zunubai a ƙaulin dai jumhuri kenan. Ma'ana annabawa ba sa aikata manyan zunubai, amma duk abin ma da ya shafi isar da saƙo daga Allah subhanahu wa ta'ala, to da manyan zunuban da ƙanana da wani kuskure, duk Allah Maɗaukaki baya tabbatar da su a kai ko da sun aikata kuskure. Amma manyan zunubai irin su ƙarya musamman, da khiyana, yaudara da cin amana, waɗannan abubuwa ne duk da Allah maɗauki ya kore su akan annabawa. Da dai maganganun malamai akan wannan, ya kawo kaɗan daga ciki. To inda za mu tashi yau shine inda yake cewa: wa amma ismatul a'immati falam yaqul biha illa kama qala al-imamiyyatu wal ismailiyya. Yace amma ita wannan aqida ta ismatul a'imma, cewa a'imma guda 12 da su Shi'a suke imani da cewa akwai su, kuma sharaɗi ne na musuluncin mutum sai ya yadda da su sannan yake zama musulmi mumini. Wannan cewa su ma'asumai ne, ba sa zunubai, kamar da za mu zo mu ji da wasu abubuwan dai da suka ambata. Wannan gaskiya kamar yadda ya faɗa haka ne, babu wanda ya faɗi wannan ra'ayi banda su 'yan Imamiyya, yana nufin Ithni Ashariya, da kuma 'yan Ismailiya, wanda su kuma Sabi'iyya ne a cikin Imamiyya. To shine sai ke cewa: wa nahika bi qawlin lam yuwafiqhum alaihi illa al malahidatu al munafiqun. Yace ya ishe ka kuwa a ce ga wata magana ko wani ra'ayi, ra'ayin da babu wanda ya dace da su a kansa illa malahida, sai mutanen da suke mulhidai, wanda ma ba su yarda da Allah ba, da kuma munafikai, su ne suka muwafaka da su akan wannan kaulin. Ya ce to wannan ya ishe ka, ma'ana ya ishe ka sharri, ya ishe ka muni, a ce ga wata aƙida ba wanda ya dace da kai sai munafikai da mulhidai. To ai ko wannan ya isa sharri, ya isa matsala. Amma dai muminai mabiya Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su tafi zuwa ga wannan ra'ayin ba. Shi yasa su dama domin a karɓi abin, shi yasa suka kawo shi suka raba da annabawa, ta yadda suke so ka fahimci kamar yadda abin yake dangane da annabawa, to haka yake dangane da su. To kafin mu je ga bayanan da shi Malam Ibn Taymiyyah, mu ci gaba da abin da ya kawo mana, wanda nan mafi yawa abin da ya ambata abin da ke zuciyarsa ne na jin zafin abin da waɗannan mutane suke kai. Ya kawo ayoyi na wa'azi da gargaɗi akan kamanta su da yadda suke ɗaukar aƙidun nasu, sun fi Tattara zuwa ga abota da jibinta ga waɗanda ma ba musulmi ba, ballantana har a ce an samu wani abu na kirki a irin wannan aƙidu. To amma asalin abin da son bayani yau, abin da ya shafi ita wannan fikira, fikirar cewa imamai waɗannan guda 12 cewa ma'asumai ne su. Wannan fikira malamai da suka rubuce-rubuce a kanta sun tabbatar da cewa baƙuwa ce a addinin musulunci. Suna daga cikin albida, bidiyo'i da malamai sukan kasa su, bidiyo'i da ake ce ma albida alkulliya. Albida alkulliya su ne bidiyo'i da suke kamar ƙa'ida ce, a ƙarƙashinta akwai furu'i, domin a ƙarƙashin wannan ismatul a'imma ɗin akwai hukunce-hukunce hatta na fiƙihu da aka gina masu yawa, babi-babi da yawa a ƙarƙashin wannan aƙidar. Asali babu ita zamanin manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallam, tun da dama ba wasu a'imma a zamaninsa. Zamanin Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala an babu, haka zamanin Al-Hasan wal Hussein, Ali Zain al-Abidin, wannan ka biyo ma cikin a'imman kenan. Marubuta da suka bincike akan harkar isma a gun Shi'a, ra'ayinsu ya kusa haɗuwa akan cewa wannan fikirar an same ta ne a zamanin Ja'far as-Sadiq rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Ba wai shi ya fito da ita ba, amma waɗanda suke kewaye da shi irin su Hisham ibn al-Hakam da Hisham ibn Salim da irin su Shaitanu Taq, mun taɓa magana a kansa, su suna ce masa Mu'minu Ali Muhammad ko Mu'minu Taq, Muhammad ibn Ali al-Ahwal sunansa, mun taɓa magana a kansa a baya. Waɗannan mutanen da suka zagaye waɗannan manyan mutanen kirki na Ahlul Baiti a zamaninsu, musamman Ja'far Sadiq, su suka riƙa nakalto waɗannan irin maganganu, kuma a bakinsu aka fara ji cewa imami ma'asumi ne, baya zunubi. Amma kafin wannan lokaci ba a san wannan zancen ba. Rubuce-rubucen Shi'a ba su ambaci waɗannan abubuwan ba hatta na kafin wannan lokaci. Riwayoyi mafi daɗewa a cikin harkar Shi'a su ne waɗannan, kamar da zan ambaci wasu daga ciki. Don haka fikirar a matsayinta na baƙuwa ce. Sannan sun yi saɓani wajen tahdidin mai ake nufi ma da isma ɗin. Wasu can magabata kafin mutaakhiruna su zo, kafin mutanen ƙarshe-ƙarshen su, sukan ce kamar yadda annabawa suke ma'asumai ne, Allah ya tsare su daga kaba'ir dhunub da sagha'ir, to haka a imma su ma suke, ba sa kabira, ba sa zunubi babba ko ƙarami. Wasu suka tsaya a nan, wasu kuma suka ce abin ma da ake nufi, a Allah ne yake halittarsu haka, ya zare musu ƙudurar yin saɓan Allah. Wasu haka suka fassara abin, ba ma'anar suna da ikon su yi sai Allah ya kimsa musu taƙawa mai ƙarfi da ta hana su su yi. A'a, gaba ɗaya ƙudurar sai aka cire musu ita, ba su da ikon ma su yi saɓo. To a cikinsu ma wasu sun yi raddin wannan, sun ce in haka ne ai ba taklifi ba ne, kuma ba abin yabo ba ne a ce mutum an zare masa ikon yi ko bari, wannan ba abin ai ba masa ba ne. Wannan duk a cikin polemics, a cikin tattaunawarsu su da suka yi na abin da ya shafi ilmul kalamin su. Kafin mu ɗauko wasu daga cikin abubuwan da suka ambata, mun sani kuma na taɓa ambata mana a baya a ɗaya daga cikin waɗannan darussa namu cewa ita kanta fikirar imama ɗin nan, wannan imama a zo a ce wa mutane wajibi ba za ka zama musulmi ba sai ka yarda da cewa akwai imamai. Kafin mu zo kan adadin nasu ma, shi ita kanta fikirar baƙuwa ce, kuma an gina ta ne akan wasu asali, asalin kuma na hankali ne kafin a samu nassi. In ba kuma ta mu yi wannan magana, da tambaya za mu yi, la'alla za ku iya faɗa cewa mun yi magana akan suna cewa imamanci da jagoranci lutufi ne na Allah. Lutufi na Allah. Me ma'anar lutufi? Tausasawa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ma'ana hankali na ɗan adam ba zai karɓi a ce Allah ya bar mutane babu jagora da zai sa su akan hanya ba. Don haka suka ce wajibi ya zama Allah subhanahu wa ta'ala yajibu alaihi, wajibi a kansa ya zama yayi nassi akan imami bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce aqidarsu. Wannan ba wai dan Allah din ya faɗa ba, a'a, saboda dama kun san haka ka'idar masu bid'a take. Sukan fito da ka'idojin sai sun kafa su, sai kuma a tafi yawo cikin Alkur'ani da sunna, a wawuro nan, a karumo nan, a gano abin da zai iya taimakawa. Wannan mun sha faɗa, mun fahimce shi insha Allah. To a ita ma wannan a irin haka ne. Suka ce shi imami tunda saƙo zai isar daga Allah zuwa mutane, kuma sannan shi ne mai fassara maganar Allah, to wajibinsa ya zama cewa baya zunubi, baya zunubi babba ko ƙarami, kai baya kuskure, baya mantuwa, baya rafkanuwa. Wannan a ƙaulin mutaakhirun, kamar da zan zo in gaya mana. A ƙaulin wato malaman su na ƙarshe ƙarshe su ne suke da wannan ra'ayi. Malaman farko can ba su haɗa hadda rafkanuwa da kuskure ba. Wasu sun ambaci kuskuren, wasu kuma suka ce a'a, su rafkanuwa dai ba a sa su ba. Za mu karanta nassun su insha Allah. To sai suka ce in dai imami zai aikin da ake nema a gunsa na isar da saƙon Allah, kuma sannan na bayyana ma'anar littafi, dan sun ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake saukar da Alƙur'ani, shine mai bayanin ma'anar Alƙur'ani. To a zamanin da baya nan, dole ne ya zama 'ya'yansa da jikokin nan nasa imamai su ne za su ci gaba da bayanin Alƙur'ani, domin shi Alƙur'ani hammalul wujuhi ne, wato in karanta shi yana ɗaukar fassarori, mai kowace aƙida ma zai iya kafa hujja da shi. Don haka dole a kowanne zamani a sami imami wanda aikinsa ne ya gaya mana wannan aya ga ma'anarta, wannan aya ga ma'anarta a kowanne zamani. Kaga kenan fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa sahabbai, ko muna da ita yanzu, ba ta da amfani a gurinsu a wannan aƙidar. Dole sai ya zama imami shine zai fassara mana kowace aya har zuwa tashin alƙiyama. Waɗannan aƙidun haka suka ƙirƙiro su, suka faɗe su, wasu tun kafin haɗuwarsu da Mu'tazilawa, wasu kuma bayan sun haɗu da Mu'tazilawa sun ɗauki aƙidunsu, kamar wannan fikirar ta istidlali daga cikin hanyoyin hankali akan imama ɗin da kuma akan ta isma. In suna magana zaka ji sun fa'idanta da waɗannan abubuwa ne daga aƙidar Mu'tazila ta gina abubuwa akan hankali, kamar wannan maganar lutfi da maganar at-tahsin wa at-taqbih al-aqliyaini. In ba kuma ta ba, shi ma mun yi wannan maganar akai, mun magana akan wannan cewa shin hankali shi kadai yana iya tabbatar da kyan abu, ko sai shari'a ce za ta tabbatar? Su suna faɗar cewa hankali din da dama aƙidar su ɗaya da Mu'tazilawa. To sai aƙidar da suke ɗauka ita ce ta Ahlus Sunna, wanda su a gunsu, kamar yadda Muhammad Jawad Mugni a cikin littafinsa Ma'al Ithnai Ashariya da yake tattauna wannan matsalar, da ya tashi kawo wannan magana tahsin wa taqbih, sai kawo magana Asha'ira, sai a bracket sai ya ce as-sunna. Ma'ana a gunsu Asha'ira su ne sunna. Wannan kuma duk kamar da na sha gaya mana, rashin sanin me ake ce ma sunnar shine ke sa su su shiga irin wannan. Asha'ira ba su suke matsala kaulin sunna ba. In ana zancen kaulin sunna, ana neman sa ne tun a baya, zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin tabi'ai da tabi'an tabi'ai, rubuce-rubucen manyan malamai irin su Imam Malik da waɗanda suka yi zamani da su da suka zo bayan su, magabata can sun yi rubutu akan aƙida. Akwai maganganun suna nan a cikin littattafai. Aƙidunsu su ne aƙida Ahlus Sunna, ba aƙidar masu ilmil kalami da suka zo daga baya suka yi raddi ga Mu'tazila ba. Raddi ga Mu'tazila ba shine alamar sunna ba. Asha'ira sun yi nasu ƙoƙarin wajen raddi ga Mu'tazilawa, amma kasancewar raddin da suka yi su ma sun gina shi ne akan ka'idojin hankali, to sun yi kurakuran da ba su iya fita daga cikin su ba har zuwa yau. Don haka ba su ne mizanin sunna ba, ya kamata a san haka. To mu koma kan wannan magana ta imamanci da maganar isma. In muka dubi maganganun waɗanda suke can a zamanin baya, zan ɗauko a wannan juzu'i da muke gani na Biharul Anwar, shine juzu'i na 25 na Biharul Anwar. Na san dai kun san shi, mun sa Ɗauko wasu abubuwa daga cikinsa. Shine juzu'in da shi Muhammad Bakir al-Majlisi ya kwalkwale magana a cikinsa dangane da wato magana akan isma, wato ismatul anbiya'i. Daga cikin abubuwan da za mu ji, ya yi magana farko akan abin da ya shafi taznibi, ya ware wani wuri ya yi magana akan cewa shin a imma suna zunubi ko ba sa yi. Ya sa unwani shi yadda ya sa masa taznib. To saboda yi min saukin karantawa, yana cewa i'lam annal imamiyyata, yace ka sani kai mai karatu cewa 'yan imamiyya radiyallahu anhu, in ji shi, ittafaqu ala ismatil a'immati, sun haɗu akan cewa a'imma waɗannan ithna ashariya da suka ƙirƙiro suka faɗa, dukkaninsu ma'asumai ne min zunubi, ma'ana sun Allah ya tsare su daga zunubai, sagiriha wa kabiriha, ƙananan zunubai da kuma manya. Fala yaqa'u minhum dhanbun aslan, zunubi baya samuwa daga gare su kwata-kwata, sam sam ba sa yin zunubi, la amdan wala nisyanan wala li khata'in fi ta'wili, ba sa yin kuskure, ba sa yin zunubi ko da gangan ko da mantuwa, hakanan kuma ba sa yin kuskure a ta'wili. Wala lil isha'i min Allah subhanahu, ba sa yin kuma sahawun daga Allah. Za mu zo mu ji me suke nufi da wannan, me yasa suka ce isha'i min Allah, daga Allah. Walam yukhalif fihi, suka ce babu wanda ya saba a wannan illa as-saduq Muhammad ibn Babawai, sai as-saduq shine Muhammad ibn Ali ibn Babawai al-Qummi wanda ya rasu 381. A wa shaykhuhu ko wa shaykhahu na wa shaykhuhu, da shaykhinsa Ibn al-Walid rahmatullahi alaihima, da shi da malaminsa Ibn al-Walid. Yace fa innahuma, domin ko su a wurinsu, jawwaza al-isha'a min Allah ta'ala li maslahatin fi ghairi ma yata'allaqu bit-tablighi. A wurinsu ya halatta a imma su yi kuskure su yi kuma rafkanuwa, amma rafkanuwa ta zama daga Allah. Nan abin da ke so in faɗa mana shine wannan mai littafin shine wanda ya zo ya ƙarrara maganganun malaman Shi'a, kamar za ka iya cewa mazhabar ƙarshe ta Shi'a har zuwa yanzu daga maganar wannan mutumin ta samo asalinta. Mun san kuma wace shekara ya rasu in ba ku manta ba. Na? Yawwa, 1111 wannan mutumin ya rasu. Kun ga ashe mutaakhir ne, bai daɗe da barin wannan duniyar ba, shekara 300 kenan kawai da wani abu. To daga cikin abin da ya ambata cewa a imma ba sa yi, ba sa zunubi manya da ƙanana, ba sa kuskure, ba sa mantuwa, ba sa rafkanuwa, har rafkanuwa ba sa yi. Shi yasa za ka ga daga cikin abubuwan da suke ambatawa suna cewa ai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai rafkanuwa ba. Za mu zo mu ji amsar da ya bayar akan wannan magana, don ga littafin shi Ibnu Babawayhi al-Qummi, za mu ji ra'ayinsa akan wannan matsala, mun zo da shi. Suna cewa a imma ba sa rafkanuwa kamar yadda wai annabi ma baya rafkanuwa sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa har suka tafi hadisan da suke cikin littafan sunna na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yayi rafkanuwa a sallah. Ai akwai hadisin Zul Yadaini ko? To har suka tafi za ku ji suna cewa ba wani ma mutum Zul Yadaini, duk ƙarya ne ma, saboda kawai kar a ce annabi sallallahu alaihi wasallama yayi rafkanuwa a sallah, domin sun samu damar in annabi baya yi ashe kenan tunda sun riga sun rubuta wa mutane cewa a imman su ma ba sa yi, har wannan magana za ta samu shiga. To wannan sa wannan abubuwan da kuskure da mantuwa da rafkanuwa ƙaulin mutaakhiruna ne, amma mutaqaddimuna ba su faɗi wannan ba, tare da cewa har na mutaqaddimunan matan ɗin masu kore maganar zunubi babba da ƙarami in dai dangane da imani duk ƙarya ne, babu wanda yake ma'asumi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan? To menene kuma yake faɗi shi wannan dangane da akwai riwayoyi har yanzu dangane da wannan sahau ɗin da suka kawo.
Har a shafi na wancan magana da na karanto mana ɗazu, na kuskure ban gaya mana shafin ta ba ko ta tadnibi, wannan mujalladi na 25, shafi na 200 ne da tara, 209. Sannan a can a wannan dai mujalladi, wato juzu'i ko sifili kamar da ake cewa da Hausa, na 25 ɗin, a shafi na 350 daidai, ya yi wani babi shi Majalisi, gashi ya ce: babu nafi sahwi anhum alaihimus salam. Babi ne da ya ware don bayanin kore sahau, rafkanuwa. A imma ba sa rafkanuwa, ko rafkanuwa ba sa yi. Ban sani ba, a Hausa kun san me ake nufi da rafkanuwa ai ko? Yawwa, shine dai sahawun da ake faɗi da Larabci, mutum ya rafkana, ya shafa'a, ya yi abu yana tsammanin daidai ne, alhali ba daidai ba ne. To har wannan a imma ba sa yi. A aƙidar Musulunci babu wani annabi da ya fita daga wannan. Da suka ga wannan abun suna so su tabbatarwa a imma, musamman su waɗannan, sai suka ƙirƙiro waɗannan riwayan suka dangana hatta annabi, suka ce baya yi. Amma bari ku ji abin mamaki daga riwayoyin da shi Majalisi ya kawo. Riwaya ta farko, ya kawo wasu hadisai ko riwayoyi guda uku a jere. Na farko yana cewa daga Tamim al-Qurashi, amma ya ciro wannan maganan ne kamar da ambata daga a harafin nunun, dan shi duk littafin nasa, in ba ku sani ba, dama naƙali ne. Mun san naƙali. In ya ce nun, yana nufin Uyunu Akhbarin Rida. A shi kuma wannan littafi daga nan yawa dama kamar da ambata mana shi Almajlisi, za mu ji an ce littafin nan nasa mujalladi nawa, wajen 100 da wani abu ko da 10. To ba wai duk shi ya zauna ya rubuta waɗannan maganganun ba, maganganun wasu littafan yake ɗaukowa. To har ya sa musu alamu. In ka duba a kowane mujalladi a ƙarshen littafin za ku ga wannan irin abu. To da ba'un, in ya ce ba'un yana nufin qurbul isnad. A bisha menene albisharatu ko bisharatul Mustafa tam shine falahi sa'il. Haka dai har zuwa ƙarshe, kowane littafi da ramzin da ya bashi. To in ya sa nun yana nufin Uyunu Akhbarir Rida. To za mu ji menene ya nakalto daga bakin Saduq a wannan littafi, dan na Saduq ne. Yana cewa daga Tamim al-Qurashi an abihi an Ahmad ibn Ali al-Ansari an al-Harawi qala qultu lirrida, na ce wa shi al-Imam Rida, yabna Rasulillah, ya kai dan manzan Allah, inna fil Kufati, ai a garin Kufa, qauman, akwai wasu mutane, yaz'umuna anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, suna riya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam yaqa alaihi sahwu fi salatihi, bai yi rafkanuwa ba a sallarsa. Wai a Kufa akwai wasu mutane suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin rafkanuwa ba a sallah. Muna ji? Faƙala, sai shi Imamun Rida ɗin ya ce, kazabu la'anatullahi la'anahumullahu, maƙaryata ne, Allah ya tsine musu, in ji shi Imamun Rida. Wanda duk ya ce annabi bai rafkanuwa ba a sallah, ya ce maƙaryaci ne, Allah ya tsine masa. Sai innal ladhi la yashu, ai wanda baya rafkanuwa, huwa Allahu la ilaha illa huwa, shine Allah wanda babu abin da ya cancanta a bauta masa sai Allah. Wannan ƙarshen riwayar kenan. A riwaya ta biyu ya ce daga Ibn Mahbub an Hammad an Rabi' an al-Fudail qala ذكرت لأبي عبد الله عليه السلام السهوة, na ambaci kalmar sahau, wato rafkanuwa, ga Abi Abdullahi, shine Ja'far as-Sadiq. Faqala, sai yace, wa yanfalitu min dhalika ahad? Yanzu akwai wanda yake kuɓuta daga wannan? Tambayar sai aka yaya labarin rafkanuwa ne? Shine sai ke cewa yanzu rafkanuwa har akwai ma mutumin da ya fita daga rafkanuwa, a ce ya kuɓuta daga rafkanuwa baya yi? Rubama, to sai shi kansa Ja'far Sadiq yake cewa a wannan riwayar fa cewa rubbama aq'adtul khadima khalfi, ani wani lokacin ma har nakan tsaye da bawa a bayana in ina sallah, ya hafazu alayya salati, dan ya kiyaye min sallata, in na yi rafkanuwa ya tuna mu. In jiwa? In ji Ja'far Sadiq a wannan riwayar da kuke gani. To riwaya kuma sai ya kawo wata ta uku, sai ce daga Muhammad bin Ali ibn Mahbub an Ahmad ibn Muhammad Ibn Mahbub an Ibn Bukairin an Zurara, daga Zurara. Kun san Zurara wannan wanda shi kansa Ja'far Sadiki tsine masa. Yace sa'altu Aba Ja'far, na tambayi Abu Ja'far, shine Muhammad ibn Ali al-Baqir, imami na biyar a gunsu, alaihi salam. Yace hal sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sajdatai sahwi qattu? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sujadar rafkanuwa sam a rayuwarsa kuwa? Qala, faqala, sai ya ce la, wala yasjuduhuma faqihun. Yace bai taɓa yi ba, ai mai fiqhu, malamin fiqhu ma bai taɓa yin sujadar rafkanuwa ba. Mana in kana da fiqhu ma to ka wuce kai rafkanuwa. Kun ga wancan an kore anan, anan kuma an tabbatar ko? To da ya gama wannan zance ya kawo, sai yake cewa shi dai wannan karmu akwai abin da zan karanto mana daga nan, amma kafin bana so sai mun sake dawowa nan, daga baya za mu koma can ɗin mu gama da nan. To shine shi wannan majalisi yake cewa wa jumlatul qawli, kai a dunkule dai, bayan faɗi ya kawo waɗannan, kamata ya ce ya warware mana rikicin da ke cikin nan wurin, sai ke a dunkule dai, a anna ashabanal imamiyya, cewa ma'abotanmu 'yan imamiyya masu aƙidan nan ta shi'a imamiyya, ajma'u, wai sun yi ijma'i ala ismatil anbiya'i, akan cewa annabawa ma'asumai ne, wal a'imma, hakanan a'imma su ma salawatullahi alaihim ma'asumai ne dukkaninsu, min adh-dhunubi as-saghirati wal kabirati amdan wa khata'an wa nisyanan. Ba sa yin zunubi ƙanana da manya, da gangan ko da kuskure ko da mantuwa, qablan nubuwati wal imamati wa ba'dahuma, tun kafin annabci da bayan annabci, tun kafin imamanci da bayan imamanci. Ma'ana shi yasa kun ga daga cikin ƙarƙashin wannan aƙidar zan zo mana bayanin wannan, kada ko na manta ku tuna mun dalilin su daga Qur'ani akan wannan ismatul a'imma. In kun tuna mun wannan zan tuno ayar da kuma bayanin da ke ƙarƙashin ta insha Allah, ko da zan wuce zancen. Yana cewa bal min waqti wiladatihim, kai tun daga haihuwarsu, duk annabawa daga haihuwarsu ila an yalqaw Allah ta'ala, har lokacin da za su haɗu da Allah Maɗaukaki, to ba sa saɓan Allah, ba sa waɗancan abubuwa, ba mantuwa ba komai. Walam yukhalif fi dhalika illa saduq. To kaga wanda yace ijma'i, kuma sai a zo in aka ce ijma'i, to dama in an san saduq din ya saba, ba za a kawo ijma'in ba aslan. Mun fahimci wannan? Dama sunansa ba ijma'i ba. Yau sai a ce wane ya saba, to sai ce illa saduq Muhammad bin Babawai wa shaykhahu ko wa shaykhuhu Ibn al-Walid qaddasa Allah ruhahuma fa innahuma jawwaza al-isha'a min Allah, domin ko su sun halatta cewa zai iya yiwa imami ya samu isha'i, Allah ya sa shi ya rafkanuwa, lassahu alladhi yakunu min ash-shaytan, amma ba dai rafkanuwan nan da take kasancewa daga shaytan ba, fi ghairi ma ya ta'allaqu bit tabligi, cikin abin da ba shi da alaka da isar da manzanci. Wannan wani isar da wani isarwa wannan, kun ga suna ɗora waɗannan mas'aloli ne, suna faɗin su cikin banda abin da ke cikin isar da manzanci. Saboda me? Saboda a gurinsu manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai wadatar ba sai imami ya zo ya ƙara bayani. A gun musulmi, al'ummar musulmi, in aka samu ƙur'ani gashi a hannunmu, aka samu maganganu da ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk an ruwaito mana ga su hanya ingantacciya daga sahabban da suka zauna da shi, sahabban nan tare da ahlul bait duka mu abu ɗaya ne, wanda duk suke sahabbai a cikin ahlul bait to sun ruwaito riwayoyi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk mun karɓa, suna nan a cikin kutubus sunna. Wannan rayuwar da aka ruwaito ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce addini har tashin alkiyama. Ba za a samu wani ko jikan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama da zai zo ya ce a wuri kaza ni na soke kaza, kaza ne daidai, ya soke ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za a karɓa ba. Kun fahimci wannan ai? To don haka wannan sukan dai faɗa ne domin inda za a tsaya akan wannan to duk ma gaba ɗaya maganar ismar babu. Dama ai ahli sunna sun ittifaqi akan cewa duk annabawa Allah baya barin su akan abin da koda kuskuren ne to ba a barin su akai. Da haka ba magana su kwanan suna zancen wuku'i ne ma gaba ɗaya baya aukuwa daga wurin su. A gun ahlus sunna kuskure yakan auku daga annabi, amma Allah ba zai bar shi akai ba. Wannan gashi nan a cikin Qur'ani da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai abu sai a ce me yasa kai? Afallahu anka lima azinta lahu, Allah ya maka afuwa, dan me ka ba su izini?
Kaga wannan sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada izinin sannan aka ce masa me yasa kai haka? Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka. Waɗannan duk kun san waɗannan wurare da dama Allah maɗaukaki ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza? Ba wai saboda nuna kaskanci bane ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dan nuna cewa in yayi ijtihadi a wurin da ake ijtihadi, to in yayi daidai ai shiru, in kuma yayi kuskure za a ce masa nan ba haka ya kamata a yi ba. Saboda Allah shine Allah, addinin nan shine Allah ne, shine kawai baya kuskure, ba rafanuwa, ba komai, la ta'khudhuhu sinatun wala naw, shine Allah subhanahu ta'ala. Amma duk wanda ba Allah ba za a iya samun irin wannan, amma saban da zai kai ga ya rusa maganar risalar to baya zuwa ko da daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa. Wannan dai mun faɗe shi makon da ya gabata. To da ya gama wannan zance dai, so nake aje wannan, sai yake cewa ga wata wabil jumla ne, sai ya ce wabil jumlati almas'alatu fi ghayatil ishkali. Ku duba fa wanda ya ce ijma'i, sai ce kai a dunkule dai wannan matsalar wallahi tana da rikici da yawa, akwai rikici da yawa a cikinta. Don me? Bari ku ji. Sai ce lidalalati kathirin min al-akhbari, saboda nunin da yawa daga cikin hadisai wal ayati da ayoyi ala suduri sahwi anhum alaihimus salam, da suka nuna cewa ga akwai ayoyi da yawa, akwai hadisai da yawa da suka nuna cewa annabawa sun yi sahu, sun yi rafkanuwa, don haka abun wannan akwai rikici. Wa itbaqil ashabi, gashi kuma mu yan wannan mazhabar tamu sun haɗu gaba ɗayansu, illa man shadda minhum, sai wanda suka kauce daga cikinsu, an ala adamil jawazi, cewa wannan abun bai halatta ba. Dan Allah ka duba ka ga wannan abu, mutum ya kurukuru ya faɗi cewa ƙur'ani da hadisai ga su muna da su da yawa sun tabbatar da cewa annabawa suna rafkanuwa, a imma suna rafkanuwa, duk da cewa manyan malamanmu gashi sun haɗu banda wasu kaɗan. Ku duba 'yan kaɗan ɗin nan, kamata ya ce gaskiya tare da su take, da suka ce ba su yarda da annabawa ba sa rafkanuwa ba, amma sai aka tafi kan ra'ayin saboda dama kamar yadda na gaya mana wannan aƙidar baki ɗayanta an gina ta ne akan aƙidun da aka ƙirƙiro, sannan aka tafi yawo cikin ƙur'ani ana neman abin da zai taimaka mata. Da a ce daga ƙur'anin aka samu aƙidar, ba za a samu wannan rikicin har a ce yaya ga aya ta yi nan, mu kuma aƙidar mutanenmu sun yi nan, har a zo ana cewa fi ghayatil iskali. Wannan ya nuna ashe kenan aƙidar daban, ƙur'anin da hadisan kuma daban. Kun fahimci wannan? In ji wannan mutumin. To mu je mu ga wancan abin da Ibnu Babawaihi shi da ake suka, dan har sukan nasabar sai a nan wurin cewa duk da cewa wai su an san nasabar su. Domin me yasa ya faɗi wannan? A ka'idar Shi'a ijma'i baya zama ijma'i sai an samu ƙaulin ma'asumi a cikinsa. Duk ijma'i, kun san ijma'i? Me ijma'i? Haɗuwar malamai, a ce kakaf su haɗu akan wani abu, wani ƙauli, wani ra'ayi, wata mazhaba, wata tafiya, su ɗauki wani ra'ayi guda ɗaya duk gaba ɗaya ba wanda ya saba, shi ake ce mai ijma'i. To a gun Shi'a ijma'i baya kammala sai an samu ƙaulin ma'asumi na wannan zamani. To shi ma'asumi kuma babu shi, ta ina za a same shi? Mun fahimci wannan? Wannan yana daga cikin abubuwa masu matsala a wurinsu, suke kasa warware su a wurare da yawa. To mu je gun Malam Muhammad Ibnu Ali, za mu dawo kan wannan ɗin ko wani bigire ga shi nan, mun sa wannan alamar, insha Allah zan dawo kansa. Muhammad Ibnu Ali Ibnu Babawaihi al-Qummi, mutumin Qum. A cikin wannan littafin nasa, wannan littafin ko kamar da muka gan shi an buga shi da wannan suna, sai ma sunansa kenan Man La Yahduruhu al-Faqih, ɗaya ne daga cikin al-kutubul arba'a. Shi'a suna da alkutub da ake cewa alkutubul arba'a, su ne mafi inganci a addinin Shi'a, wannan littafai guda huɗu. To wannan littafin na Muhammad bin Babawaihi al-Qummi yana ciki, gashi an buga shi a matsaba'ar Ansariyan a garin Qum a Iran a shekara ta ina wurin tarihin yawa 1426, shine 2005 aka yi wannan bugu. Wannan 1426 na hijira kenan ko? Shine kuma a miladiya 2005 kamar da yake Matba al-Ansariyan.
A juzu'insa na ɗaya a wannan bugun shafi na 95. Amma da yake akwai wani abu da suke yi, da yake wannan bugun an buga shi hadda su Alkafi na Kulaini da wasu sauran littafan Alkutubul Arba'a din da suka hada su, tunda sun san suna da wani tsohon bugu da aka buga su daban-daban, sai wannan kuma suka hada su guda takwas, da Kafi din gaba ɗayansa hadda furu'in da Rauda da kuma waɗannan Man La Yahduruhul Faqih da At-Tahdhib, dukansu suka hada su wuri guda. To sai suke taimakawa mutum ko da wajen ihala, za su taimaka maka a wannan shafin ga yadda shafin yake, za kuma su gaya maka a tsohon bugu ga shafin da yake. Haka in ka je tsohon bugu za ka sami a juzu'i na ɗaya shafi na 234, haka suke rubuta a tsakiyar duk inda shafin ya ƙare za su rubuta ma ƙarshen shafin 234, amma a wannan bugun shafi na 95 gashi. To me Ibnu Babawayh yake cewa? Magana ta suna da ɗan tsawo. Yace bayan yayi magana akan sahau a babin fiqhu ne nan, ba babin aqidar ba, sai ce qala musannifu hadha kitabi, mai rubuta wannan littafin rahimahullahu yana cewa innal ghulata, masu wuce iyaka a aƙidunsu, wal mufawwida, da kuma mufawwida. Su ai mufawwida a Shi'a? Kwanaki a cikin darussanmu da suka gabata, ban sani ba ko wasu daga cikin sun iya kiyayewa, na zo da wani littafi ƙarami da wani marubuci ya rubuta, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya halicci Ali, ya halicci Fatima, sai ya bar musu halittar sauran abubuwa. Fatima har ita ta halicci da sammai da ƙasa da sauransu. Duk mun karanta wannan anan aiko in ba ku manta ba, na zo da littafin mun karanta. To masu wannan aƙidar su ake ce mu mufawwida, ma'ana masu aƙidar cewa Allah ya fawwala lamarin halitta ga a'imma, su suka yi, su kuma kawai ya zauna yana kallo. Mun karanta wannan ba ku manta ba. To shine shi nan Ibnu Babawayhil Qummi yake cewa innal ghulata, masu wuce iyaka wajen ɗaukaka matsayin a'imma su kai su sama da inda suke, da kuma mufawwida, masu irin wannan aƙidu na cewa Allah ya fawwala lamarin halitta ga a'imma. Kun ji abin da sai? Bari in sake karantowa. Qala musannifu hadha alkitab rahimahullah innal ghulata almufawwidata la'anahumullah. Haka yace, gashi ba ni na faɗa ba, za ka yi da kuwa? Yace innal ghulata, masu wuce iyaka ɗin nan, wal mufawwidata, da masu cewa Allah ya fawwala lamarin halitta ga a'imma, la'anahumullahu, Allah ya tsine musu, in ji shi Ibnu Babawayhil Qummi. Yace yunkiruna sahawan nabiyyi, suna inkarin cewa wai annabi ko rafkanuwa bai taɓa yi ba. Kun ga ashe kenan wannan aƙidar a baya zamanin su Ibnu Babawayhi wanda ya rasu 381, nawa? 381 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau tsakaninmu da shi kenan shekara 1054 daidai, 1054 mutuwarsa shi wannan mai wannan littafin. Ashe a lokacinsa wannan ƙaulin, ƙaulin suwaye? Ƙaulin masu wuce iyaka ne. Ashe akwai mutane a cikin Shi'a masu wuce iyaka, masu kai a imma inda ba su kai ba, suna dangana musu cewa su Allah ne ko kuma wani abu makamancin wannan. To gashi ya tsine musu tun a wancan zamani. To ashe wannan maganar da aka same ta kuma a shekarar ga wanda ya mutu 1111 ya nuna wannan ƙaulin nasa da kuma irin aƙidun da ke ciki mafi yawa dama aƙidu ne na waɗannan gulatun aka ɗauko, duk shine Shi'ar yanzu. Kun fahimci wani abin? Da sun warware, sun ware, ba sa yadda da waɗannan gulatin, amma yanzu duk sun haɗe da gulatin da waɗannan duk akan waɗannan aƙida ɗaya suke. Saboda sauƙin karatun barin karanto a haka. Yana cewa waɗannan mutane yunkiruna sahawa annabi sallallahu alaihi wasallama, wai suna inkarin rafkanuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yaquluna, suna cewa law jaza an yashuwa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halatta gare shi yayi rafkanuwa fi salati a sallah, yace la jaza an yashuwa fi tabligi. Wai in ji waɗancan fa masu wuce iyakan, wai suka ce ai da ya halatta annabi sallallahu alaihi wasallama yayi rafkanuwa a sallah, to da ya halatta ma yayi rafkanuwar hatta a isar da manzanci.
Kun gane? Li'anna salata alaihi faridatun, domin ko sallah farilla ce a kansa, kama anna tabliga alaihi farida, kamar yadda isar da manzanci shi ma me a kansa, akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ma farilla ce. Tunda wancan farilla ne, wannan ma farilla. In ya rafkanuwa a farillar sallah, to zai iya rafkanuwa a farillar mai manzanci, isar da manzanci. To shine sai Ibnu Babawayh ya ce wa hadha la yalzamuna, duk da wasalin akwai kuskure a wasalin, ya ce la yulzimuna, wa hadha la yalzamuna, wannan kaulin ko wannan ra'ayin bai lazimce mu ba, mu ba mu ɗauki wannan ba, ba za mu ɗauki wannan magana taku ba. Ga dalili, yace wa zalika li'anna jami'al ahwalil mushtaraka yaqa'u ala an-nabi sallallahu alaihi wasallama fiha ma yaqa'u ala ghairihi. Ibn Babawayh yake cewa domin ko duk halayen da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tarayya shi da sauran ɗan adam, to halaye ne da suke aukuwa akan Annabi kamar yadda suke aukuwa akan sauran ɗan adam. Duk ɗabi'u na ɗan adamtaka wadda ake samu a gun mutum a matsayinsa ɗan adam, to akwai su kamar yadda Annabi yake, su ma kamar yadda sauran jama'a kai suke yi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana yi. In ji wa? In ji Ibnu Babawayh. Sai yake cewa wa huwa muta'abbidun ko muta'abbadun bis salati, shi an sa masa sallah ibada ce, ka ghairihi mimman laysa bi nabiyyin, kamar da sauran mutane ma wanda ba annaba ba, su ma an sa musu ibada ce su riƙa me? Su riƙa sallah. Muna ganewa? Sai ce wa laysa kullu man siwahu bi nabiyyin, kuma ba kowanne mutum wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kowa ke annabi ba. Mun gane? Ka huwa, kamar shi. Yace fal halatu allati ikhtussa biha, halin da aka keɓance shi da ya fita daban shine hiyan nubuwatu, shine annabci. Shi annabi ne, sauran mutane ba annabi ba, annabawa ba. Wat tablighu min shara'itiha, da kuma isar da manzanci kuma yana daga cikin sharaɗin wannan annabci din. Ma'ana abin da ya bambanta da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabci. Kamar da Allah maɗaukaki ya faɗa ne, qul innama ana basharun mithlukum, mene, yuha ilayya. Kace ni dama ba komai ba ne illa mutum kamar ku. Ka gani haka Allah, har misalin Allah ne kawo Qur'ani, kamar ku wajen halitta. Ba ana zancen nan martaba ba kawai ne sai a to kun ce kamar annabi kamar kowa, ba kamar kowa a wajen daraja ba, ai ba wanda zai faɗi wannan. Amma wajen halitta mutum ne wanda ke da sura irin ta ɗan adam, kuma ɗabi'u irin na ɗan adam, sai wanda Allah Maɗaukaki ya keɓance shi da su kamar yadda muka san su a sunna, kuma wannan mun yadda da su. To sai yake cewa amma bambancin shine annabta, annabtan nan daga cikin sharaɗinta shine a isar da saƙo. Sai wala ya juzu an yaqa alaihi fit tablighi ma yaqa'u alaihi fi salati. Abinda zai iya aukuwa gare shi a sallah na rafkanuwa, to bai halatta ya auku gare shi ba a isar da manzanci, domin a isar da manzanci dama shi daban ne da sauran al'umma. Kuna gane wannan? Sai li'annaha ibadatun makhsusatun, domin kuwa manzanci ko annabtaka ibada ce ta musamman, wassalatu ibadatun mushtarakatun, sallah kuwa ibada ce da shi da wasu duk an haɗu an yi tarayya a ciki, amma annabta keɓantacciya ce. Sai wa biha tathbutu lahu al-ubudiyyatu, da ita ne kuma wato kafsancewarsa bawa take tabbata. Ita sallan nan da yake yi ita ce take tabbatar da cewa shi bawa ne. Wai bi ithbatin naumi lahu, hakanan kuma tabbatar da yin bacci gare shi, an khidmati rabbihi, daga bautar ubangijinsa. Akan samu Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci yakan yi bacci min ghairi iradatin lahu, ba tare da yana so ba ma, dole bacci zai kama shi ya kwanta kuma yayi. Wa qasdin minhu ilaihi, a ce da son yana son da nufin yayi bacci, kawai bacci zai zo yana zaune dole ya kama shi kuma zai je yi. Sai nufiyar rububiyyatu anhu, da wannan abun kuma aka kore masa rububiyya. Ku ji magana. Ma'ana kasancewar bacci zai ɗauke shi ko ya so ko bai so ba shine alamar cewa shi ba ubangiji bane. Yawwa, a li'anna alladhi la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun huwa Allahu al-hayyul qayyum. Yace domin kuwa wanda bacci da kuma gyangyaɗi baya kama shi shine Allah wanda yake rayayye, wanda yake tsayuwa da rayuwar kowa. Thumma a sannan sai ka yace walaisa sahun nabi, sannan rafkanuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai take ka sahwina kamar irin na tamu rafkanuwar ba.
Li'anna sahwahu min Allah azza wa jalla. To daga nan ne suka samu waccan al-isha min Allah da muke karanta ɗazu. Suka ce domin shi sahawunsa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rafkanuwarsa daga Allah take. Wa inna ma ashahu, Allah ne ya sa masa wannan rafkanuwa, liyu'lima, domin Allah ya ilmantar da shi, annahu basharun, cewa shi ɗan adam ne, makhluqun, halittarsa aka yi. Fala yuttakhadhu rabban ma'budan, don haka kar a riƙe shi a matsayin ubangiji abun bauta, dunahu, ba koma bayan Allah. Wal ya'lam, kuma dan ya sani, ko wal ya'laman nasu, kuma domin mutane su san, bisahwihi, domin mutane idan suka ga manzo sallallahu alaihi wasallama yayi sahau, su ma su san hukumar sahwi, hukuncin sahau, rafkanuwa, in sun zo irin tasu sallah. Don haka Allah maɗauki ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rafkanuwa wata rana, har mutane har aka ruwaito mana gashi annabi sallallahu alaihi wasallama a sallah kaza yayi rafkanuwa, domin mu samu koyi cewa mu ma in mun yi rafkanuwa, tunda mu ma 'yan adam ne, to ga yadda za mu gyara sallar. Wannan shine abin da ya faɗa. Yace mata sahau, duk lokacin da suka yi wato abin nan rafkanuwa, wa sahuna, ya ce duk lokacin da muka yi rafkanuwa sai mu irin wato yadda ya gyara sallah. Yace wa sahuna, mu ko mutane, sahuna min ash-shaytani, na tamu rafkanuwar daga shaidan ce. Shaidan ne zai riƙe mana waswasi muna sallah, yana sa mana wasa har mu manta abin da muke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shaidanin sa Allah maɗaukaki ya sa ya fi annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin sa, baya rinjaye akan sa. Ai mun san wannan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wa laysa lish-shaytani ala annabi sallallahu alaihi wasallama. A to nan sai yayi kuma bid'a ta shigo, sai wal a'immati salawatullahi alaihim sultanu, ma'ana shi shaidan ba shi da sulta akan annabi sallallahu alaihi wasallama da a'imma. To nan a'immar mu ba mu yadda ba, annabin mun yadda. Mun bai wannan yawwa. Sai ya ce salawatullahi alaihim sultanun, ya ce inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Ya ɗauko wannan aya ya iktibasi cewa ba shi da sulta, ba shi da iko akan annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kuwa sultaninsa kawai yana samun iko ne akan waɗanda suke jibintar lamarinsa, waɗanda kuma suke yin shirka da shi. Mun ji wannan? Duk wannan maganar ban kawo ta ba, tasa ce. Sai ce wa alaman tabi'ahu min al-ghawina, haka nan kuma wanda suka bi shaidan daga cikin karkatattu wanda suke aiki marar kyau. Sai ce wa yaqulu dafi'una, to yanzu ya dawo ci gaba, yace wa yaqulu dafi'una li sahwin nabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke cewa wai annabi baya sahu, suna cewa innahu lam yakun fi sahabati man yuqalu lahu dhul yadaini. Wa yake wannan magana? Ibnu Babawayhi al-Qummi, babban malamin Shi'a, shine yake cewar waɗanda suke cewa annabi baya rafkanu wannan, har ma suna cewa wai ai babu wani mutum ma da aka taɓa yi a duniya mai suna dhul yadaini, wa innahu la asla lirrajuli, ba shi da asali ma wannan mutumin, wala lil khabari, shi kansa hadithin ba shi da asali. Wa kadhabu, ya ce wallahi ƙarya ko suka yi, ya ce ƙarya suka yi. Yace li anna ar-rajula ma'rufun, wannan mutum Zulyadaini sananne ne, wa huwa Abu Muhammad Umair ibn Abdi Amr al-ma'ruf bi Dhul Yadaini, inji Ibn Babawayh. Yace wannan sanannen mutum, kaga kana son raddi ga yan Shi'a kan wannan magana, gata an gama, sai ka huta, baka buƙatar ka je yawo cikin littafan sunna. Yawwa, sai ke cewa wa qad naqala anhu al-mukhalifu wal mu'alifu, da wanda ya saba mana, in ji shi, ma'ana da wanda ya saba wa Shi'a, wal mu'alifu, da wanda ya dace da Shi'a, duk sun ruwaito, shine naqala. Wa qad akhrajtu anhu, kai ya ce ni ma, in ji shi, na ruwaito riwaya ko akhbaran, labarai ko hadisai da yawa, fi kitabi wasfi qitalil qasitin bi Siffin, a inda ne maganar, wato maganar yaƙin Siffin da waɗanda yadda aka yi shi da me ya faru a can, na rubuta littafi, na ruwaito riwaya daga Zulyadaini, in ji shi Ibnu Babawayhi Qummi. To sai can ya ce wa qala shaykhuna Muhammad ibn al-Hasan ibn Ahmad ibn al-Walid. To wannan shine malamin nasa da aka haɗa su a can su biyu, aka ce su kaɗai suka fita daga ijma'i. Sai malami na, shehi na Muhammad ibn al-Husayn aw ibn al-Hasan ibn Ahmad ibn al-Walid rahimahullahu, yaqulu, yana cewa awwalu darajatil wuluwi. To bari ku ji, in ji malamin Ibn Babawayhi, ya sunansa Ibn al-Walid, ya ce darajar matakin farko na zaman mutum dan masu guluwi, masu wuce iyaka a Shi'a, shine nafiyu sahawi.
Anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaji ya buɗe baki ya ce annabi baya sahau, to yana cikin gulatu, baya cikin shi'an kirki. Kun ga kenan ashe yanzu Malam Bakirul Majlisi da riwayoyinsa da ra'ayoyinsa suna cikin gulatu, inji Ibnu Babawayh al-Qummi. Kuma ra'ayoyin da ake ɗaukowa yanzu a zamanin ƙarshe ake rubuta su ne aƙidun shi'a, ake rabawa mutane a matsayin a jawo hankalin su zuwa ga shi'a. Ana faɗin wannan cewa ba sa rafkanuwa, ba sa kuskure, ba sa kaza, duk an gina shi ne ashe akan aƙidar ahlul ghuluwi wat tatarrufi. Mun fahimci wannan da kuma ahlul tafwidi da muka ji. To shine sai ke cewa darajar farko ta zama dan masu wannan aƙida ta guluwi shine mutum yayi inkarin wato sahu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce walau jaza an turadda al akhbaru al waridatu fi hadha al ma'ana, ya ce da ya halatta a raddin hadisai, a ƙaryata hadisai, a inkarin su da suka zo a irin wannan ma'anar, ya ce lajaza an turaddu jami'il akhbar, da duk sai mu ɗauki hadisan annabi duk mai watsi da su mu ƙaryata saboda kawai an faɗi wani abu da ya saba wa aqidar mu. Kun ga wannan raddi ne mai ƙarfi, cewa in har haka aqida take kawai sai mun ga wanda ya saba sai mu zo mu ce ai ƙarya ne, annabi bai rafkanuwa ba, babu ma wani mutumi mai suna Zul Yadaini. Inda haka ake yi da duk gaba ɗaya hadisai ma duk sai mu zo mu ƙaryata su. Yace wannan abun ko ba haka ya kamata ba. To sai yake cewa lajaza an turaddu jami'il akhbar wa fi raddiha, in ko muka yi haka, ya ce in ko aka yi raddin dukkan labarai ko hadisai, to akwai ibtalud dini wa shari'ati, to an ruguza addini, an ruguza shari'a. Yace wa ana ahtazibul ajra, kai ni ina neman lada ma, inji shi Ibn Walid, malamin Ibn Babawayh al-Qummi, ya ce ina neman lada fi tasnifi kitabin munfaridin, ina nan zan rubuta wani littafi dan in samu lada akan wannan mas'alar. Zan rubuta wani littafi munfaridin fi ithbati sahawin nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi rafkanuwa. Shikenan kaga magana ta kare. Yawwa, to don haka war raddi ala munkirihi, da kuma raddi akan waɗanda suka wato yi inkarin wannan, insha Allahu ta'ala, ya ce insha Allahu zan yi wannan. To wannan kenan. A gefe guda abin da nace zan ambata mana, na ga lokaci ya ƙure. Wannan harkar in ba ku manta ba, lokacin darasinmu na tafsirin Qur'ani lokacin Ramadan mun yi magana akan lokacin da muka zo kan faɗin Allah Maɗaukaki, wa idhibtala Ibrahima rabbuhu ko bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Da muka zo wannan aya ai mun magana doguwa akan wannan harka, cewa wasu daga cikinsu suna cewa wannan aya ita ce mafi girma wajen tabbatar da ismatul anbiya. Kun ga fa zancen wa ake? Zancen Annabi Ibrahim. Amma wannan ayar babu wata aya a Alƙur'ani a gunsu yadda suka yadda da ta tabbatar da cewa imamai ma'asumai ne irin wannan ayar. Me suke cewa? Sun ce ai Allah ya ce a inni ja'iluka linnasi imaman, ni zan sanya ka imami ga mutane. Ƙala sai Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, haka nan a saman daga cikin zurriyata. Ƙala sai Allah ya ce la yanalu ahadi adh-dhalimin, ai a alƙawarina baya samun azzalimai. To suka tattauna su a gunsu suka ce al'ahadu a nan ana nufin khalifanci, imama. Haka suka ce, da tunda ya ce inni ja'iluka linnasi imaman, da haka suka ce nan imama ake nufi tunda ita aka roƙa. To sai suka ce kuma Allah ya ce kenan la yanalu ahadi zalimin, wannan imamancin ba zai shafi azzalimai ba, ma'ana ba zai taɓa ko azzalimai ba za su samu wannan damar ba, imamanci ba tasu bace. To sai suka ce su waye kuma azzaliman? To shi ma sai suka sake koma Qur'ani, ai gashi Allah madauki ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. A kun san akwai tafsirin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tambaye shi me ake nufi da suka sahabbai suka tambaye shi ayyuna la yazlimu nafsahu, wane ne a cikin mu baya zaluntar kansa? Sai ya ce ai ba haka ake nufi ba. Ba ku karanta maganar Annabi Luqman ba da yake ga ma ɗansa cewa inna shirka la zulmun azim. Suka kun ga wannan aya ta fassara mana abin da ake nufi da zalunci shine shirka. To sai dama wannan abin da suke so kenan. Sai suka ce to ashe tunda ko shirka ita ce zalunci, to duk wanda ya taɓa bauta wa gunki ba zai taɓa zama khalifa ba. Sai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bautar gunki ba, Ali ma bai bautar gunki ba.
Don haka Abubakar da Umar sun taɓa bautar gunki, to su ne azzalumai. Don haka wannan cewa la yanalu ahdi zalimin su ake nufi, don haka ba khalifofi ba ne. Haka ake yin wannan addinin, a shiga nan, a fita nan, a karumo nan, bayan an gama haɗa shi a ɗauko daga Ƙur'ani. Kun fahimci abin? To har wannan ya kawo mana a nan, lokacin ba zai ishe mu ba mu kwalkwale wannan matsalar. Ya kawo maganar raddin da suka yi, ko Tabarasi ne yake tattaunawa akan wannan matsalar. Wai in wani zai ce ai idan mutum da ya taɓa zalunci, in ya tuba ya zama ba azzalimi ba, sai ce a'a, san ba haka ba ne. Su a gunsu in dai mutum ya taɓa zalunci to har abada sunansa azzalimi ko ya tuba. Saboda kawai so suke a ce Abubakar ya taɓa bautar gunki, don haka ko ya tuba sunansa azzalimi, don haka la yalanu ahadi zalimin, don haka bai cancanta a ce shine khalifa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk saboda a tabbatar da wannan abun aka je aka naɗa waɗannan aƙidu. Ai mun taɓa wannan zancen da ya can a baya. Yawa, gashi fa Allah maɗaukaki abin da yake ba zancen zalunci ba shine wasu malamai suke musu raddi cewa in har wannan magana za a ɗauke ta da irin wannan surar, su kun ga fahimtar su ga me ake nufi da isma, ai sun ce shine rashin zunubi, la kabira wala saghira wala amdan wala khata'an wala nisyanan wala sahwan, duk sun korewa a imma wannan ko. Ashe kenan za a ce duk wanda yake zunubi ƙarami ko babba, ko yake mantuwa, ko yake a yin abu da ganganci ko mantuwa ko rafkanuwa, to azzalimi ne. Haka ne ko ba haka ba? Domin sun ce duk wanda ba azzalimi ba shi kaɗai zai imamanci. Sun ce imamai kuma ba sa yin waɗannan. Ashe kenan duk mai yin wannan azzalimi ne, ba bai cancanci imamanci ba. Ma'ana duk mai mantuwa. To kun ga kenan dan kuma an rusa gaba ɗaya addinin, tun da gashi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rafkanuwa. Shi yasa suka tsaya suka rufe idan su, dole sai sun fidda Annabi sallallahu alaihi wasallam daga maganar rafkanuwa. Kun gane wannan asalin zancen? Kuma banda wannan, ku duba wannan abu ne mafi girma, ba shirka ba. Allah maɗaukaki ya ce a gaya wa kafirai, qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa. Yace kuma fa in tabu wa aqamu salata wa atu zaka fa ikhwanukum fid din. To wanda aka ce fa ikhwanukum fid din kuma a ce har yanzu yana nan a matsayin azzalimi, kamar ka ce ne yaro lokacin da yake yaro ana ce masa yaro, komai girmansa ko ya shekara 100 sunansa yaro. Wannan rashin hankalin ba mai karɓarsa. Hakanan mutumin da yake bacci, ko ya tashi daga bacci sai a ce ya kai mai bacci. Wannan kun ga ba mai hankalin da zai faɗi wannan. Don haka magana ce da ba a ɗora ta akan asasi a hankalce, ba daidai ba ne, ballantana ma a nassance. Faɗin Allah Maɗaukaki, inni ja'iluka linnasi imaman, qala wa min dhurriyyati, la qala la yanalu ahadi adh-dhalimin, kulluhu la yadullu ala ismatil anbiya la min qaribin wala min ba'id. Ba abin da ya hada wannan ayar da maganar ismatul anbiya. Wani lokacin da ma ƙara wannan bayani, ma kuma karanta abin da Malam Ibn Taymiyyah ya ambata a wannan munasaba din. Akwai dai, to lokacin ka ya ƙare kuma nan wata juz'iyya ne guda ɗaya da yake cewa nan ya ruwaito, yana cewa daga Jauhari, daga Habib al-Khath'ami qala, yana cewa sami'tu Aba Abdullahi, na ji Ja'far as-Sadiq Abu Abdullahi ya kulu, yana cewa inna lanuznibu, mu muna yin zunubi, wa nusi'u, kuma muna munana abu, thumma natubu ila Allahi mataban, sannan mu tuba zuwa ga Allah mataba. Wannan a juz'i na 25 ɗin nan a shafi na 207, riwaya ta 20 a wannan shafin. To kuma ina magana, sai suka sako ƙasa suka ce wai tawalu'u ne. Allah ya sauke, Allah ya tabbatar da mu akan hanyar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga karkacewa. Allah ya shiryar da waɗanda suka karkace daga wannan hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dawo da su hanya wadda hanyar ita ce hanyar Annabi, hanyar sahabbai, hanyar Ahlul Baiti. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.